Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce girman ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta daga 'yan ta'adda ya wajabtawa Majalisar Dattawan Najeriya gaggauta fara shirin kafa 'yan sandan jihohi. A cewarsa, wannan matsala za a shawo kanta ne kaɗai ta hanyar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garambawul. Tinubu ya miƙa wannan buƙata ne yayin shan ruwa na haɗin gwiwa tare da sanatocin Najeriya a fadarsa da ke Abuja, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ya ce ta hanyar yin hakan, dazukan Najeriya za su tsira daga 'yan bindiga, kana a samu wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. A hannu guda, Shugaba Tinubu ya jinjina wa 'yan majalisar dattawan na Najeriya kan goyon baya da kuma ƙoƙarinsu wajen yin abin da ya kamata ta ɓangarensu, musamman wajen daƙile duk wani ƙalubalen tsaro da ya taso. Kafin wannan lokaci dai, an samu mabambantan ra'ayi kan wannan batu, daidai lokacin da wasu ke goyon bayan hakan, wasu kuwa na ganin hakan na iya zama wata dama da gwamnoni za su riƙa cin karensu babu babbaka. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.